Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasance da ku a cikin wani sabon bidiyo, wanda a yau zan muku wani ɗan style na lacy, na wani ɗan short style na lacy. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking kuma a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Masu son shiga group na koyon ɗinki na WhatsApp ko Telegram, sai su neme mu a 07063797571. Bayan haka, muna ma kowa barka da sallah. Duba da tun cikin azumi ba mu kowane bidiyo ba sai wannan. So insha Allah za mu ci gaba da bidiyo muka fara insha Allah na. To yanzu kamar wannan style da zan yi, zan ɗora style ɗin akan farkon bidiyon yadda za ku gan shi complete ɗinsa. So yanzu bayan an riga an haɗa breast cuff, an haɗa breast cuff, ba a yanka wuya ba, kuma ba a yi landing ba. To yanzu zan fara yanka wuya. Wuyan V-neck ne, wuya V-neck. Za mu saka zurfin wuyan aƙalla ya kai kamar inci 7.5. Za a ga wuya ya zurfi da yawa. So style ɗin da za a yi musamman inci 8. To style ɗin da za a yi a kai shine zai ɓadda wuyan. Ga mun sa wuyan inci 8 daidai, zurfin wuyan kenan inci 8. Ya baya. Inci 8. Za mu sa faɗin wuyan kuma inci 4.5 ko inci 5 faɗinsa. To amma idan an zo yanka wuyan, ba wai za a je kai tsaye V-neck ba ne, a'a, za a ɗan yi ɗan curve kaɗan wajen wannan V ɗin, za a ɗan yi ɗan curve kaɗan. Misali kamar haka. Alli na ya ƙare da na zana muku gani kamar haka. So kun ga shi wuyan ko? Kun ga wuyan ma ya shigo har cikin breast cuff. To amma yanzu idan mun style ɗin, za ku ga yadda za a yi. So yanzu kamin style ɗin, akwai wani style da yake nan ƙasa, mun fara yin shi takwas. Zan yi amfani da dolphins ne, dolphins ko satin. Ga dolphins ɗin nan wanda zan yi amfani da shi. Zan aza shi daidai tsakiya. Zan yi manan alama ta tsakiya ke tura tsakiyar breast cuff kenan. To zan aza shi daidai haka. Kun gan shi daidai nan kenan, daidai tsakiya, daidai tsakiyar nan. Tsinin da yake kan tsakiyar nan, zan sa shi tsawonsa inci 5, ga inci 5 zai mata alama a nan. Sai faɗin ƙyalen da faɗin tsakiyar kuma zan sa inci 2, ga inci 2 nan. Yawa, yanzu kawai sai a zo a yanke daidai haka. To yanzu haka za a ɗauko zanen, za a ɗauko yanka kamar haka kenan. Za a ɗauki yanka da an kawo daidai nan, sai ta yi ta haka. Kun gani ko? Ga shi daidai nan ta fito haka. Ina fata an fahimta. So shi bana tsakiyar za a ɗan mishi alama ta cewa nan ne tsakiya. So kun ga idan aka buɗe, kun ga yadda zai kasance. Kun gani ko? To yanzu za a yi ma wanga landing, za a yi mishi landing, sai a birkice shi a goge, sannan a zo a ɗora shi a sama a ɗinke. Bayan an ɗinke shi, bayan an ɗora shi a sama, ba ma mu mishi landing ɗin. Yawa, kan gashi yanzu zai mishi landing. Idan kuma kuna iyawa, ba sai ku bi landing ba, sai ku mishi kamar haka. Kun gani, kamar haka. Sai a goge, sai a sa.
Amma dai ni lalle zan yi saboda lalle ya fi sauƙi. Amma wancan ɗin ma wancan ma zai iya fin sauƙi da aka yi guga. Kuma wannan style ɗin ko atamfa ko lesi ana iya mashi. Ni ba abin da ba yama na yama atamfa shi na yama lesi na ma ba abin da ban washi ba. To za zo a yi yanka yanka a nan. Wannan yanka yankan zai ba da dama wannan shape ɗin ya fito. To sai a zo a birkita shi. Kula kula kula. To yanzu bayan na birkice sai in dawo in ɗinke ƙasan da tela. So kun gani yanzu kai tsaye za a goge shi, za a goge. So yawa yanzu gashi an riga an goge. Yawa an ga an riga an goge, sai a ɗauko ainihin breast cup ɗin sai a ɗora shi a sama. Kun gani yanzu gashi kamar haka. Sai a zo wannan alamar da aka yi tsakiya ta kasance daidai da nan tsakiyan. Sai a zo a haɗe shi tare. To da an kawo nan sai a juya. Yanzu za a ɗinke shi a sama ne, za a ɗinke nan gaba ɗaya, za a ɗinke shi a sama. Yawwa, idan aka ɗinke shi an gama da nan sai a je step na gaba. Yawwa, to yanzu bayan an riga an ɗinke shi kamar haka, to yanzu kafin mataki na gaba sai a zo a yi landing, a yi rigar landing, a yi landing gaba ki ɗayansa. Da za ka yi landing akwai abin da za a sa a nan, ba za a landing za mu yi bayaninsa. Yawwa, to yanzu kuma gashi an riga an yi landing an goge kuma. Kun ga wuyan, a ainihin wuyan yayi yawa ko? Wuyan yayi yawa ƙwarai, kun gani. Yanzu za a sa abu a nan wanda gashi na ga na yanka shi da breast part. Kun ga shi nan gashi kamar angle. Kun ga shi ko? Kamar angle. Faɗinsa, nasa faɗinsa inci 5.5, tsawonsa kuma inci 7. Yawwa. To za a sa yanzu a sa mishi satin, shi ma ibarin satin din za a sa shi a mana shi mishi. Ya aka mai aka bisa landing, to sai a zo a shi ana. Kun gani ko? So kun ga yanzu wuyan ya bai joma. Sai a kama shi da ainihin yadda yake. Kun ga sai a zo a ɗinke nan. Yawa, za mu yi shi. Yanzu ga satin in zan manna satin ɗin ga wannan, zan sa iron in goga. Nan goga. Gashi yanzu na riga an manna shi, sa zuwa ɗan yanke, za a bar ɗan space. Sannan a zo a mishi landing. Za a mishi landing kuma da ainihin satin ɗin ko dolphins ɗin, ba satin ba ne, dolphins ne, amma a satin ma zai yi. To na bayan za a zo a huda shi, ya aka huda shi sannan a firgice shi.
Za a sa scissors a ɗan ko da ya fito da kyau. So kun ga yanzu a mata nan, yanzu kuma za a ƙara goge shi again, za a ƙara goge shi, gashi, ƙara goge shi. Yawa, to yanzu kawai za a manna shi a rigan ne. Yawa, nan zai taho daidai tsakiya, zai taho daidai tsakiyan kamar haka kenan. Misali yanzu haka muke son shi, to yadda za ku danne shi sai a fara nan dot tsakiya, a fara mishi dot da tela saboda ya riƙe shi kai ya juya. So kun gani za ga na ya dot ne, to sai a tar da shi, yan tar da shi zai ba da ainihin yadda yake da. Kun ga yadda yake da ko? To nan ma za a zo a yi dot. Yawa, to yanzu za a zo a ɗinke nan, za a fara ɗinki. Gashi. Yawa, to yanzu gashi kun ga ya kuma ainihin yadda yake. Kun ga shi kenan yanzu wanga style an riga an ƙare shi. Yanzu kawai stone za a sa wuyan baya, shi wuyan baya kai ya wuyan baya kai wata zurfi inci 1 kawai. Yawa, kun ga yanzu idan kuma ku san wuyan yayi yawa kamar haka, to kuna iya rage wajen ainihin sa wuyan, kuna iya mai da shi kamar inci 4 haka faɗin wuyan. Yanzu dai wannan kun ga yanzu nan za a jefa stone, za a sami stone nan, hidi stone da kyau da kyau, nan ma za a sa stone. Kun ga shikenan. Wannan shine wanga style ɗin ƙarshen ga bidiyo ɗin. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Kun ga wanda aka yi na atamfa, kun ga yadda ya kasance ko? Kun ga shi wannan an riga an sami shi stone. Kun gani ko? Shi wanga an riga an ƙare shi. Nan ga atamfa ne, shi kuma wata na lace. Yawa. Wannan an sami shi crinoline. Kun ganta. Banda gunki na jera kaya da zan ga jira muku ɗinkunan da muke yi, kuma inda muke ba a sayar da shi, dole sai an aika sako Kano ko wani babban gari dai haka. Shi yasa ba ma shanya kayan mu, ba ma yin dan shoot video da ake yi. So kai dai a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum. Kar a manta mai son shi koyon ɗinki a online sai ya neme mu a 0706379 kan ba uba. Na shi mai sai ɗan shege.